Albishirinku kwastomomina da ke ƙasar Saudiyya, wannan albishir ɗin naku ne domin nesa ta zo muku kusa. Sunana Hajiya Mira mai kayan mata, wacce kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina mai farin cikin sanar da ku cewar a cikin wannan wata na August, wanda ya daidai da watan Muharram da muke ciki, zan ziyarci ƙasar Saudiyya insha Allah tare da sinkin-sinkin kayayyaki na wanda na saba tallata muku da ma wanda ban tallata muku ba. Kamar su maganin rage tumbi da ƙiba, maganin gyaran nono wato mai gida welcome, maganin gyaran hips mai gida bye bye, da kuma maganin nankarwa, sabulun gyaran jiki da ma mayuka na gyaran jiki, maganin sanyi da kuma magungunan ni'ima iri daban-daban da kuma mallakoki kamar su hatsabibiyar mallaka, shu'umar mallaka, tsibin lahaula, hatsabibin ruwa, baƙar mallaka da kuma mallakar ƙarin kunama gami da mallakar kunkuru. Wannan kaɗan kenan daga cikin kayayyakin da zan zo muku da shi, sauran kuma za ku gani da idonku. Don haka ga masu buƙatar yin odar kayayyakin, lambar wayarmu ita ce 080 61 95 95 92, wato 080 61 95 95 92.
Bismillahir Rahmanir Rahim da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. A cikin ido ake tsawuriya, kashi na 11. Sannan Hafsa, na gode sosai. Yauwa anti. Har ta juya sai kuma ta jiyo. Anti, idan ba damuwa in kin samu lokaci ina son mu dan tattauna. To ko zuwa gobe ne in Allah ya kai mu, dan yanzu bana jin daɗi. To Allah ya kai mu ya kuma baki lafiya, ta faɗa sannan ta fita. Sai da ta ci abinci ta sha magani sannan ta saka kayan bacci ta kwanta. Kamar a mafarki ta ji knocking. Agogon da ke a gefe ta kalla, 12 da kwata ta gani. Waye? Ta furta a hankali sannan ta miƙe ta ƙarasa jikin ƙofar. Kamar ba za ta buɗe ba sai kuma ta buɗe. Gaban ta ba ƙaramin faɗuwa ba, ta ja baya cikin tashin hankali, ita kuma Jidda ta shigo ɗakin da wuƙa a hannunta. Kallon ta Amal take cike da tsoro da fargaba. Kin firgita ko? Jidda ta faɗa tana juya wuƙar. Amal dai ta kasa cewa komai saboda fargaba. Zama Jidda ta yi sannan ta kalla Amal. Amal, ga wuƙa ki kashe ni. Zaro ido Amal ta yi cike da mamakin farcin Jidda. Anti, me kika mun zan kashe ki? Mafus, ta furta da ƙarfi tare da miƙewa. Amal, da kira Mafus gara kawai ki kashe ni, sai kuma ta fashe da kuka tare da sauke kanta ƙasa, ta tura cikin gwiwa. Da sauri Amal ta ƙarasa tare da durƙusawa gabanta. Anti, wallahi babu abin da ke tsakanina da mijinki sai alkhairi. Hasali ma ciwo na ji, so na rasa ya zan yi sai kawai na fita na je asibiti. Har na fito ina jiran taxi sai gashi ya zo wucewa, shine ya kawo ni gida. Ba zan taɓa yadda da abin da kika faɗa ba, kawai dai kina so ka kai ni, kuma kin san da yarjejeniyar da muka yi da ke. Anti, ki yadda da ni, ni ba da nufin share da ke, kuma abin da ya kawo ni gidan nan kawai zan yi in tafi. Amma me yasa da ce zai rige miki hanya baki kibin sa ba? Anti, Amal dakata. Ta katse ta tana ɗaga mata hannu. Sannan ta ci gaba da faɗin. Amal, ina matuƙar son Mafus kuma ba zan iya zama da kowa ba a matsayin kishiya. Amal, na kasa bacci saboda na ganki da shi. Ni ban damu da turawan da suke ta tururuwa a kan shi ba, domin na san duk da ƙari ba zai aure su ba balle ma ya kula su. Amma ki 'yar Najeriya ce kuma Bahaushiya, komai zai iya faruwa. Amal, na san duk wanda zai rabu mijina matuƙar ba muharramin sa ba ne. Amal, ki fitar daga sabgan mijina dan girman Allah. Shiru Amal ta yi tana kallanta, ita kuma ta miƙe ta ce, sai da safe. Tana fita Amal ta saka wa ƙofar ki tare da jingina a jikinta. Tabɗi jam, yaya ya haɗu da alaƙaƙai. Wannan duk wadda ta auri mijinta sunanta sori dan za ta iya kisa a kan shi. Amma ai ba ma san shi take ba tunda take nisan tashi da ahalinsa. Gajeren tsaki ta saki sannan ta ce, kanki ake ji. Komawa ta gangare ta kwanta ta lula duniyar tunani da mamakin kishi irin da Jidda, a haka bacci ya ɗauke ta. Tun bayan da ta yi sallah bata koma bacci ba, ta ɗauki Alƙur'ani ta fara tilawa, a haka har gari ya fara haske. Tashi ta naɗe abin sallah sannan ta fita daga ɗakin, ta rufe ta koma bedroom ta kwanta kan gado tare da zaro wayarta. Miss call ɗin Mafus ta gani har guda uku, sai kuma text message ɗinsa. Ƙanwata, ki yi haƙuri da abin da ya faru please. Murmushi ta sannan ta tura masa text ta ce, yaya na kar ka wani damu, ni har na manta komai ma, ina fatan kana lafiya. Tana turawa ta saka waya a flight mode don kai kira ya ji taki fikin. Daddan da cikin jikinta ya kai wata 2 sai ta zama kasa kullum cikin baccin safe da baccin rana. Haka da daddare ma da wuri take kwanciya. Sai dai in sun fita park ne ba ta samun baccin ranar da take. Ta ɓangaren Mafus kuwa yana amfani da laptop ɗinsa yana ɗan bincike, wayar na daga gefensa text ya shigo. Lisis shine sunan da ya saka mata. Kallon Jidda ya ga tana sharar bacci abinta. Ya ɗauka ya karanta sannan ya murmushi. Mace wadda ta san ya kamata, ina son ki Amal. Ya farta yana murmushin jin daɗi. Nigeria, Kaduna State.
A ƙofar gidan su Amal ya fakin mota, shi ya fara fitowa sannan Rahina ta fito. Crutches ta ɗauka ta fito da su, sannan ta kamo hannun mama ta fito da ita ta miƙa mata su. Rahina, bara na koma na samu muku abin da za ku ci. Yanzu dai ku shiga mama ta huta ko? Mun gode yaya Mahir. Ba komai, ya faɗa sannan ya ɗan rasa ya ce, Mama, Allah ya ƙara miki lafiya. Amin, Allah ya albarka, ta furta murya ta soka. Suna shiga 'yan gida suka fara kallon kallo. Lale marhabin 'yan ƙasan Turawa, an dawo kenan, bai ta yi magana. Ba dai su tanka ta ba. Rahina na buɗe ɗaki ta ɗauko tabarma ta shimfiɗa a tsakar gida ta ce, Mama, ki zauna kafin na kintsa ɗakin. Zama ta ajiye crutches ɗin a gefe. Har tabarmar da take zaune suka riƙa zuwa suna mata barka da sauka. Duk da Rahina ta san da yawa daga cikinsu munafurci ne ya kawo su. Sai da ta share ɗakin tas, ta saka tsumma da kilin ta goge da tsakar ɗakin, sannan ta shimfiɗa tsohon bedsheet ɗinsu. Ta kunna turaren wuta ta fito. Mama, mu shiga ciki. Kama ta suka shiga ta zauna da ita akan gado sannan ta shiga wanka. Tana fitowa ta jagoranci mama ta shiga wankan ita ma. Bayan mama ta gama shiryawa ta kwanta sai ga Umma Hadiza ta shigo. Bacci nake lokacin da kuka shigo, ya jikin naki? Alhamdulillah. Malam da baya nan sai ya kwana 3 bai kwana a gidan nan ba. Malam yayi arziki kuma marasa ina ya samu wannan arzikin. Sannan Badi'a ta rasu ya kasa bayar da kuɗi a ɗauko gawarta daga asibiti zuwa gida. To tunda ake sadaka baraka ta bar gidan nan daga ita har ƴaƴanta suka koma can ƙauyen su. Yanzu dai gidan nan ya zama sai addu'a. A jiya zuciya ta soke sannan ta ce, Allah sarki, Allah ya ji kan Badi'a. Rahina ko hawaye ne ya zubo mata, ta saka hannu ta goge. Duk da dai ba su shiri da Badi'a, amma ni ta ji mutuwar ta sosai. Ganin Umma Hadiza na neman ƙara sako da wata gulmar ya saka mama cewa zan dan huta, a gajiye nake. Ta kwanta. Don haka ita ma Umma Hadiza ta bar ɗakin da sakakkiyar gwiwa. Ba zan iya ci gaba da zama da mahaifinku ba Rahina, saboda baya ƙaunata kuma baya son farin ciki na. Mama, na san haka, amma idan muka bi gidan nan ina za mu koma? Gidan iyaye na Rahina, ina da gado a gidan. Ko da ɗaki ɗaya ne gara in lallaɓa in zauna a cikinsa. Gaskiya ba zan iya zaman gidan nan ba. Ina fama da ciwo amma haka mutumin nan yake gasa min magana. Na tabbatar bakin cikinsa ne ya saka Amal guduwa. Haƙurinta ne ya ƙare, yanzu Allah ne kaɗai ya san ina ‘yata take. Kuka ta fashe da shi, Rahina ta taso da sauri ta ƙaraso gabanta ta riƙo ta. Mama, ki yi haƙuri, ta furta tana fashewa da kuka ita ma. Salama Habu ne ya tsayar da su daga kuka ya shigo ya kalle ta. A Rahina, wai ki zo a waje ana kiranki. In ji waye? Wannan wanda yake zuwa gurin ku mai mota. Mama ce ta share hawaye sannan ta ce, ka ce ya shigo. Yana juyawa suka ga yara sun shigo ɗakin da trolley ɗin, sai kuma wasu manyan ledoji guda biyu. Suna ajiyewa suka fita. Ba jimawa sai ga Mahir ɗin ya shigo. Sai da ya sallama aka masa iso sannan ya shiga. Kan shi a ƙasa yake saboda mama, wai shi dole su riƙa. Zama ya daga ƙasa duk da ta ce ya zauna kan abin sallah amma kasawa yayi. Mahir, haƙiƙa ban san da wani kalami zan yi amfani wajen yi maka godiya bisa wannan taimakon da ka yi min ba. Shekara 6 ina fama da ciwo sai gashi dalilin ka na samu sauƙi. Lallai da Amal za ta ji abin da ka yi da ban san irin farin cikin da za ta yi ba. Ina matuƙar godiya a gare ka. Ba da abin da zan saka maka da shi face addu'a da fatan alkhairi. Dan murmushi sannan ya ce, Mama, tsakanina da ke babu godiya. Domin ni ma ɗanki ne kuma kin cancanci in miki fiye da haka ma. Na gode sosai Mahir. Godiya ta zama dole. Bai daɗe bai tashi tare da yi min sallama sannan ya fita. Rahina ce ta raka shi har bakin motarsa. Yaya Mahir, muna godiya sosai. Kar in ƙara jin haka. Murmushi ta sannan ta ce, babu labarin Amal ko bayan tafiyar mu ko? Eh, shiru wallahi, an yaɗa labarin an kuma saka wasu a gidan TV, rediyo, newspaper, amma shiru. Gashi yau wata 5 kenan babu ita. Ko a wani hali take? Jikina yana bani Amal tana hannu na gari kuma tana lafiya, ba sace ta aka yi ba, ita ta tafi. Da ma baka yaɗa ba kamar yadda ta buƙata. Rahina, na kasa jurewa ne. Yanzu haka maganar da nake faɗa miki wata 3 kenan da sanarwa amma shiru. Har yanzu na kasa haƙura da Amal, kuma ko shekara nawa za ta ɗauka ni ma zan zauna na jira ta. Allah Ubangiji ya bayyana ta ya kuma ƙara mana haƙuri da juriya. Munafuka, yau dai Allah ya tona asirinki. Kamar daga sama ta ji maganar, ta juya da sauri ta kalle shi. Habib, ta furta cike da mamaki. Bayar ma kallon mamaki yake yi masa. Bai taɓa ganin shi ba, amma tana faɗa sunansa ya gane waye shi a wurinta. Ai ana faɗa min kin duro ƙasar na ce ba zan yi ƙasa a gwiwa ba sai na zo na huce takaici na akan ki. Ashe da wannan kike soyayya shi yasa kika tsallake kika bar ƙasar da sunan kin kai mamanki asibiti? To duk abin da na kai gidanku na je na karɓo kayana. Sakin baki kawai Rahina ta tana kallon sa, shi kuma ya wulla mata aibi jikinta, ya ci gaba da faɗin. Wannan Asabar din za a ɗaura min aure da 'yar mutunci ba irin ki ba. Dama ai barewa ba za ta yi gudu ɗan ta ya rarrafe ba. Dan bai ƙarasa ba ta wanke shi da lafiyayyen mari. Shi kanshi Mahir ya yi mamaki sosai. Daga hannu zai rama, Mahir ya riƙe. Ka san a inda kake da kuma inda za ka yi magana. Idan aka sake ka zagi mahaifiyata to a nan ne ma za ka iya ganin ɓacin raina. Yayi Mahir, ai da ka bar shi ya mare ne ga yadda zan keta masa rigar mutuncinsa. Ni ba zan taɓa bari wani banza ya zo har ƙofar gidan mai neman faɗa min magana ba. Ban iya nan cire mayafi in yi ɗamara mu dambatu ba. Idan Amal na da haƙuri ni ban da wannan haƙurin kuma bari ka ji. Kaddara ce ma ta saka zan aure ka kuma yanzu kaddara ta raba. Habib, ko da ba karɓi kayanka ba ni zan ɗauka in je in watsa wannan ci mazaunan uwar taka. Ni kike zagi? Na zage ka. Ashe ba daɗi ni ka zage ni?
Tawowa ya gadan-gadan, Mahir ya yi saurin dakatar da shi. Lafiya, mene haka? Sule ya furta yana ƙarasuwa. Da sauri Habib ya juya yana kaɗawa Rahina hannu, ita kuma ta bi shi da harara. Mene ya haɗa ki shi bayan ya zo ya karɓi komai nashi? Ni ma ban sani ba, kawai zuwa ya fara min wasu banzayen maganganu. Ai ya san yadda muka yi da shi, shi yasa ya ki tsayawa, da na ƙaraso da ya gane shayi ruwa ne. Hannu ya ba Mahir suka gaisa, sannan ya ce ka yi haƙuri fa, ka san wasu ba su da kamun kai. Babu komai, ya juya kan Rahina ya ce, ke kuma kin ga irin ta ai. Nan gaba sai ki san irin wanda zaki kawo a matsayin wanda zaki aura. Gari yar uwarki can da aka sa wa rana ita kaɗai ce a gidan miji. Ita Badi'a ta biyo wani shashasha a banza ya salwantar da rayuwarta. Har ya gama faɗansa bata ce komai ba, ta soke kanta ƙasa. Shi kan Mahir mamaki yake don bai taɓa sanin Rahina na da zafi haka ba. USA. Yau kam Jidda ta kafa ta tsare, tana zaune a falo ita a dole tana gadin mijinta saboda tana zargin sa da Amal. Amal ko ta shirya tsaf, ta gyara gashin kanta, yau ya sha mayuka, ta dan tsaga gaban sannan ta haɗe ta ɗaure da band. Cikin rigunan da Jidda ta siya mata, ta ɗauki wata straight gown ta saka. Gaba ɗaya jikin rigar beads ne farare masu sheƙi, ita kuma rigar maroon ce. Ta yana veil ɗin sannan ta ɗauki jaka ta saka wayarta a ciki ta fito falo. Ai Jidda na ganin ta ta haɗe rai, ina kuma zaki je? Ta furta rai a ɓace. Shi kuma Mahfuz ɗauwaye yana kallon Amal ɗin. Jidda kallon Mahfuz ta yi, daga idanunsa gaba ɗaya akan Amal, don haka ranta ya ƙara ɓaci. Anti dam, dalla malama kuma babu inda zaki je. Jidda ta katse ta cikin ɗaga murya. Dalla, Amal ta furta a ranta. Idan ta kira akan Jidda. Gashi Jidda ƙara ƙuluwa take, dan glass ɗin da ke fuskar Amal ɗin ya bala'in ƙara mata kyau. In ta fita zan yi, na gaji da zaman gidan. Miƙewa Jidda ta yi, babu inda zaki je, ai ba yawo na kawo kiki ba. Ba zai yi ki zo ki riƙa wahal da ɗana ba. Sai lokacin Mahfuz ya ce, haba Jidda, me yasa haka ne? Dan me zaki hana ta fita? Kika san uzurinta? Kaga kai min shiru, ba da kai nake magana ba tunda ba kai ne ka ɗauko ta ba. Ni na kawo plan kuma ni na sa aka ɗauko ta. Amma ai baki ce min da irin wannan abun ba. Me? Ni ke faɗa ban ce ba? Warai ma kuwa, kawai kin ce zan ɗauki cikin ku in raina. San ba mi cewa zaki riƙa wulaƙanta na haka ba. Ko masu aikin gidan nan sun fi ni daraja a wurinki. Iya biyayya ina miki amma san ba kya gani, sai kuma ta fashe da kuka. To lalle dan adam butulu. Kuɗin da muka baki kina tunanin ƙananan kuɗi ne? Ko dan baki san darajarsa ba shi yasa ba za ki fahimta ba. Kuɗin da kika bani ba zai taɓa siyan mutunci na ba. Kada ki manta akwai wanda ko zaki bashi billions wallahi ba zai ɗauki wannan kasadar ba. Amma ni na baro komai nawa na sadaukar da rayuwata na ɗauki kasada. Kin san me yasa? Saboda mamana. Amma a cikin kuɗin da kuka bayar na rantse har ga Allah wallahi ko sisi ban ɗauka a ciki ba. Na yi haka ne ba dan ya yaye min talauci ba, sai dan lafiyar mahaifiyata. Kuma ni na iya riƙe talauci na. Talauci muka tashi, amma ba mu taɓa maula da roƙo ba. Mun san zafin nema, ko kuɗin naki da kike min guri to ai kamar siye da sayarwa ne tsakaninmu da ke. Domin yarjejeniya ce. Ta kuma tunda na yi niyya sai na yi, me ma zan zauna in yi a gida? Kullum in ta zama a ɗaki kamar mayya? Mijinki dai da yake ta so kai ya gani, to ki sha kurumin ki, ni ma ina da wanda nake so. Kuma ba wanda zan aura sai shi. Ina can Najeriya yana jira na. Tana kaiwa nan bata jira amsar ta ba, kawai ta fice tana matsa hawaye. Gaskiya bai kyauta ba, san bai dace ba. Kamar ya kenan? Ni dai na faɗa miki. Ya ɗauki wayar shi ya wuce ya bata a tsaye. Tun da ya shiga bedroom yake kiran Amal amma ta ƙi picking. Haka da ya haƙura ya kwanta akan gado zuciyarsa na zafi. Nigeria, Kano State. Kallon ginin yayi wanda wani hayaki ke tashi daga cikinsa. Ban sani ba, Jafar ya furta yana kallon ta. Mu shiga ciki ka gani. Amma na ga gurin na tashi da hayaki kamar an yi gobara. Kaka damu, ba kana tare da ni ba? Kallon ta ya sake yi, shi dai zuciyarsa ba ta so, amma kuma ya kasa ce mata shi ba zai je ba. Mu je mana, tsoron me kake? Ta furta tana dariya. Ta gaba yana biye da ita. Tun daga ƙofar falon yake jin ihun Afnan, hankalinsa sosai ya tashi. Zan shiga ciki ya ga mutanen ciki gaba ɗaya sun sha baƙaƙen kaya, har fuskokinsu ma ba a ganewa. Gani mutum biyu sun riƙe Afnan, zai tafi ya ji matar ta ce dakata. Tsaye hankalinsa a tashi. Sai kawai gani an ɗauko wani ƙarfe jajir daga cikin wutar da ke ci a gefe. An kama damɓara ƙarfen a tafin ƙafa Afnan. Wani gigitaccen ƙara ta saki, shi kuma da zafin nama ya tafi kansa gadan-gadan, sai jiya an yanke sa da wuƙa a tafin hannu. A tsorace ya miƙe zaune, zufa gaba ɗaya ta wanke masa jiki tamkar an watsa masa ruwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya furta gami da ɗago hannunsa. Sai jin zafi da sauri tashi ya kunna hasken ɗakin. Kallon hannunsa yi, ganin jini ya a kwance ga yankan nan a hannunsa. Ai da sauri ya koma kan Afnan. Ya ɗago tafin kafar ta ya kalla. Tambarin da ya gani ne ya saka gabansa mugun faɗuwa. Harafin Z shine ya gani a tafin kafar Afnan, gurin ya zama tamkar tabo. Na shiga uku, ya furta a fili na mai sauke kafa Afnan, har lokacin bacci take abinta. Idan har hasashe na daidai ne, Z tana nufin Zarina kenan. Kenan Zarina na cikin rayuwata? Amma dama Zarina ƙungiyar asiri take, shi yasa mummy ta hana ni aurenta. Idan har ina numfashi ba zan taɓa lamunta abin da kai min ba, sai na rama. Ya tuno furucin Zarina na ƙarshe a haɗuwarsa ta ƙarshe shekaru 10 da suka wuce, tun lokacin yana jami'a. Menene harafin Z nan da ke wuyanki? Suna na mana. Zarina, ko ka manta? Amma na gani a gefen hannun ƙawarki ai. Ita ma ana kiranta da Zizi. Amma ai sunanta Sarina. Inkiyarta ne Zizi.
Wasu daga cikin kalamansa da Zarina ya riƙa tunowa yana yi wa hannunsa dressing. Ya zama dole in tafi Katsina a gobe, ya fita yana sauke ajiyar zuciya. Bai iya rantsawa ba, haka ya ta tunanin rayuwarsa da Zarina. Wace ce Zarina? Zarina da 'yar Katsina ce, sunan mahaifinta Alhaji Ibrahim Khalil, mahaifiyarta kuwa Hajiya Khadijatul Kubra. 'Yar gata ce gaba da baya, bata nemi komai ta rasa daga ɓangaren abubuwa na more rayuwa ba. Ita kaɗai iyayenta suke da, sun haifi 'ya'ya guda huɗu, amma dukansu ba su zauna ba sai ita. Shi yasa suka ɗauki son duniya suka ɗora mata. Sun haɗu da Jafar a BUK, course ɗaya suka karanta, Mass Communication. Sai dai ita ta fi shi da aji ɗaya, wato lokacin tana level 200, shi kuma a lokacin yake level 100. Sun fara soyayya ne a dalilin musu. Wato dai suna zaune a plantation wata rana suna hira, shi ma yana tare da friends ɗinsa. Sai kawai ji suna ta musu su da wanda suke karanta BA Hausa. Kowa na faɗin course ɗin shi yafi. To a nan su masu Jafar suka tsoma baki aka yi ta yi. Bayan sun gama musun, aka zauna hira har da su introduction. A nan dai suka exchanging contact, har ma suka buɗe group na WhatsApp. Daga nan kuma shakuwar Zarina da Jafar ta girmama har ta zama soyayya. Zarina mace ce mai son a koɗa ta, za ta iya bayar da kuma idan ta ji mutum ya koɗa ta. Mace ce mai son kwalliya, kyakkyawa ce farasol, farinta mai kyau, saboda ya haɗu da hutu. Ita da ƙawarta a cikin gari suka kama gida, kuma a school ɗin san bata jin kowa ya sani. Sai dai babu wanda ya taɓa yi mata shaidar bin mazan banza, sai dai rawar kai. Amma fa rawar kan nan nata idan tana gaban Jafar ba ta yi, saboda tana mugun girmama shi, tana masifar san shi. Ko kallon shi wata ke yi sai ta ɓata rai, tana faɗin ai wancan mayya ce. Idan kuma ta ga mace ta fiye kallon shi, sai ta yi saurin zuwa gabansa ta saka tafukan hannayenta ta kare fuskar shi. Wasu har dariya suke wa wautarta. Tana da ƙawaye, amma wanda ta fi aminta da ita ita ce Sarina. ‘Yar garinsu ce, kuma tare suke zaune a gidan da Zarina ta kama. Ranar da Jafar ya fara kai ta gidansu, a ranar mahaifiyarsa ta nuna ba ta son ta. Jafar ya tambayi dalili, sai cewa ta yi lalle ya bincike ta, tabbas akwai wani abu a tattare da ita. Amma ita tana zargin yarinyar tana cikin ƙungiyar mazinata, domin ga tambari a wuyanta. Kuma ma kana kallon ta kasan idonta a buɗe yake. Shi ne ya tambaye ta, ta ce kawai an musu ne saboda yana burge su in suna gani a fina-finan Turawa. Shi yasa aka rubuta harafin farkon sunansu. Kamar wasa Momi ta ƙi yadda, a ƙarshe dai ta ce mutum ya dage sai ya aure Zarina to Allah ya isa. To a nan dai ya haƙura, ya kuma ba wa Zarina haƙuri. Ita kuma ta rantse masa sai ta ɗauki fansa. Domin shi lokacin da ya je gidansa an karɓe shi hannu bibbiyu, kuma iyayenta sun ƙaunace shi. Saboda ta nuna tana son shi. Amma shi da yake yaudarar ta ya so, gashi zai yi aure. Lokacin Momi ta saka Daddy ya zaɓa masa mata saboda tsoron kai ya auro musu 'yar duniya. Tana final year amma bata ƙara dawo school ɗin ba suka gama. Sai dai Zarina ce in suka haɗu har sukan gaisa. Ta ce ai Zarina tun ta bar ƙasar. Tun bayan wannan lokaci har ya gama makaranta zuwa yau bai ƙara ganin ta ba. Kenan Zarina 'yar ƙungiyar asiri ce? To ni a yaushe na taɓa shiga ƙungiyar asiri da har suke min haka? Asali ma ban taɓa sani ba, kuma ko da na sani ba da burin yin shirka, ina tsoron Allah. Washe gari ƙarfe 8 na safiya. Knocking ƙofar ɗakin Momi yayi, sai da ta bashi dama sannan ya shiga. Bayan sun gaisa ne ya ce, "Momi, na fara kamo bakin zaren, na kuma fara gano ina matsalar mu take. Na shirya yanzu zan tafi Katsina." Katsina kuma? Ta faɗa fuskarta da mamaki. Eh Momi, ina tunanin duk abubuwan da suke faruwa, Zarina na da hannu a ciki. Zarina kuma, wace ce hakan? Wannan yarinyar da ne soyayya da ita lokacin ina makaranta, kika hana ni aurenta. Wannan yarinyar da muka yi soyayya da ita lokacin ina makaranta, kika hana ni aurenta. Lokacin har kika saka Daddy daga baya yi min aure. Wannan yarinyar wata fara haka mara jiki? Eh Momi, ita. Nufin duk bala'in gidan na yarinyar nan ce? Haka nake tunani Momi, amma dai kuma menene dole in je in jiyo. Amma in ya tabbata ita ce, dole na kai ƙara kotu a kwatan mana haƙƙinmu. Ba makawa, ko dai in zo mu je tare. A'a Momi, ki bashi zan je ni kaɗai, zan ba Afnan a nan. Kai Afnan ta girgiza tana ƙara roƙosa. Momi ta ce, ka gani ko? Ai ni dama na san ba za ta yadda ba. Na zama mata kamar dodo tunda wannan ɗan tsibbin yanzu ce zai tafi da ita. Ai Momi, ba zai yi in tafi da ita ba. Kallon Afnan ne ya ce, zan baki wurin Momi ko? Kai ta girgiza alama a'a. Afnan, ba zai yi in tafi da ke ba. Za ki zauna da Momi, ba zan daɗe ba. Hawaye ta fara yi tana ƙara ƙanƙame shi. Haka da ya samu ya zame ta tana kuka, duk da dai ba magana take ba. Don haka kukanta ma baya fitowa fili. Har ya shiga mota sai hankalinsa ya kasa kwanciya, don haka ya dawo da sauri ya shigo. Har lokacin kuka take, Momi na riƙe da ita. Momi, bara kawai na tafi da ita. Jafar, ai da kai tafiyarka, na san kukan baya finna mintuna za ta haƙura. Tunda ta dage kawai bara mu je. To shikenan, Allah ya tsare. Amin Momi. Ɗaukar Afnan yayi aka faɗa suka fita. USA, 9:30 na dare. Jidda, yarinyar nan fa har yanzu bata dawo ba. To kai menene damuwarka? Kar ta dawo mana. Ai dai tafi ƙarfin a kira ta yarinya, kuma na ce kar ta fita, don haka ko a jikina. Amma ai kin san akwai bebin mu a jikinta ko? Oh, ka ji masu bebi. Ai ba san har haka kake son bebin ba. Ta faɗa cikin renin wayo sannan ta juya baya. Ta je duk inda ta ga dama, ni dai idan abu ya sami bebi na wallahi ita zan damƙa, kuma kotu ce za ta raba mu. Jidda ya kira sunanta da mamaki, ita kuma ta tashi zaune ta kalle shi. Ta ce, Mahfuz, ni na lura kamar ka fi damuwa da yarinyar nan akan ɗanmu da ke jikinta. To ka sani akan ka zan iya yin komai wallahi. Bai kula ta bi miƙe tare da faɗin, zafin kishi ne ke damun ki.
Kishi ko ya zama dole akan abin da nake so, kuma da kai miƙe ina zaka je? Neman ta. What? Abin da kunnen ki ya jiye miki. Da sauri ta tashi ta jagile, san bai so za su fita tare ba, dan ya so yana fita ya dialing lambar ta. Suna fita suka ganta zaune a gefe ta tankwashe kafafuwanta. Islam, kina da hankali kuwa? Jidda ta yi maganar. A'a, ta faɗa da muryar kuka, sai a lokacin sabon kuka ya kubce mata. Amal, lafiya? Me aka miki? Jin sunan Amal a bakin Mafu sai suka Jidda sakin ashar. Alhamdulillah. To, ɗan tsakar gida. Ku yi haƙuri mu kwana anan. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kawo kashi na 12. Ku ci gaba da kasancewa tashar tsakar gida, ku ci gaba da like, comment da ra'ayoyinku, tambaya cikin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.
Sidirehan Beauty kamfani babu kamar shi. Magungunan mata mu je don mu gyara jikinmu. Sidirehan Beauty kamfani babu kamar shi. Magungunan mata mu je don mu gyara jikinmu. Wai na mata, yanzu lokaci ne a gare mu. Sidirehan Beauty. Sidirehan sun shirya don su share kukanmu.
Haba Salma, fushin me kike yi haka? Bai kamata a ce kina fushi akan wannan matsala ba. Ki haƙuri, tunda Allah ya haɗa mu a matsayin ma'aurata.
Haƙuri? Ni za ka kalla ka ce na yi haƙuri? Haƙuri fa kake cewa na yi. Ya za a yi a ce kana da cuta ina da cuta ka ce min in yi haƙuri ci gaba da zama da kai a wannan halin? Ba zai yiwu ba.
Yanzu Salma, ya kike so na yi? Amma dai kin san ba wani bawa da ya sai ɗora kansa cuta ko? Kuma sanin kanki ne ba inda ba mu je ba domin neman maganin nan. Haba Salma.
Ba inda ba mu je ba, to ai sai ka yi sauwaƙe min ka je ka nemo wata sai ku ci gaba da zama tare a haka. Amma gaskiya ni kan ba zan iya zama da kai kana da cuta ba wallahi, ni ma ina da shi.
Sannun ku da zuwa.
Lafiya? Me ke faruwa na ganku a haka?
Ita ce dai wannan matsalar da kika sani.
Abin da yake kawo ni kenan. Na zo ne domin na sanar da ke cewa an samu mafita akan abin da ke damun kike da mijinki. Ana sai da maganin sanyi sadidan, kuma kowane irin sanyi ne. Ba fa iya nan suka tsaya ba, suna ba da maganin gyaran jiki na mata, amarya ko kuma uwar gida. Kuma duk zubewar maman mace suna iya gyara shi ta hanyar ba da magani ingantattu. Ke ɓangare guda ne da su na gyaran gashi da kuma turarurruka da kuma mayuka na gyaran fatar jiki, kai hatta tafin ƙafa da ita kanta ƙafar. Idan fa mace ta haɗu da kamfanin Sadrahan Beauty, sabuwa za ta koma ta kowane ɓangare. Kin san wani abu? Kamfanin Sadrahan suna ruƙuyya. Idan kuma suka cire miki aljanun, su haɗa miki da mijin aure.
Kai, amma na ji daɗi ƙawata. To yanzu a ina za mu samu wannan kamfanin?
Kamfanin Sadrahan suna nan a cikin garin Maka, a unguwar Shahara Mansur ko kuma tsallaken Majid bin Hassan. Daidai Madam Garmashi, daidai Majid Bukari.
Za a same su a lambar waya kamar haka: 0545150468. Za a iya samun su a kafafen sadarwa na zamani kamar haka, kamar WhatsApp 0590981420.
Sannan ana samun su a kan YouTube channel. Sadrahan Beauty shine sinadarin mata a yau.
Sidirhan Beauty suna da maganin basir da kuma ƙarin ƙiba.
Sidirhan Beauty suna ba da maganin ulcer.
Sirrahan Beauty su ne ƙarshe.
Daga su babu wani sauran gyaran jiki na mata.